Masussuka tun da ya fara maganarsa har ya gama bai zagi durin uwar kowa ba, bai yi magana, kawai ya faɗa na hankali wanda duk mai kwakwalwa ya san maganan gaskiya ne. Idan baka so a maka, karka ma wani. Shine fa abin da Masussuka ya faɗa. Idan baka so a maka, karka ma wani. Adam Ashaka zo dinga zagin durin uwar Masussuka, sai na ci durin uwarka. Yaranta, yaranta, saboda an faɗi gaskiyan abin da yake, wanda shi ya san gaskiya ne, abin da yake ba daidai ba. Amma wai abin mamaki, ana samun masu goyon bayan su. Zai karanta abu Bible ɗin nan. Wai abin da nake tambaya shine ba, yanzu kai da kake aikata wannan abin, da kake goyon bayan su Adam Ashaka da su Adam Ashaka da suke aikata wannan abun, kuna so ku ce min a cikin Kur'ani, duk girman Kur'ani, cikin hujjojin da suke cike ba su ishe ku kuma mutane wa'azi ku canza musu addini zuwa musulunci ba, sai kun nemi wani littafi? Littafin Bible din yafi Kur'ani kenan? Ka yadda Bible yafi Kur'ani, shine abin da kake faɗa. Idan ka yadda Kur'ani yafi Bible, kai musulmi ne, ka yadda da Kur'ani, ka zauna da abin da ka yadda da shi. Ka san akwai hujjoji mafi yawa a ciki wanda za ka yi amfani da shi ka canja mutum addini da
Ya daɗe yana magana a kaina, ya daɗe yana maganganu a kaina, amma ban taɓa magana a kan shi ba yau. Abu na farko, P-Cross, let me start with this. Ka ce mini wai yarinta yana damuna, na zagi Masussuka ko yarinta yana damuna. Haka ka faɗa, yarinta yana damuna. So bari in ga maka wata magana. Dan ina kama wannan teɓar nakan ita take nema ta yaudare ka, kana min kallon ƙaramin yaro, ko kuma kana min kallon kamar ka girmen ko wani abu. I was born 22 February 1988. Ka ji da kyau, 1988 aka haife ni, 1988. Yanzu as I'm talking to you now, I'm 38 years plus. Shekara na 38. Muna shiga February lokacin zaɓe, na cika shekara 39. By next year, na shiga shekara 40 a duniya. Saboda haka I'm not your mate. Wannan titibirin jikin naka, na zauna a kayan ba za ka wuce 32 ko 33 ba, ka zo kana ga kai wannan ba za ka yi ma ƙani na ma wanda yake bi na, ƙani na wanda yake bi na shekarar 36. Saboda haka I'm not a small boy. Bari in gaya maka wata magana. Sannan magana da kake cewa me yasa dole he mun yi wa'azi da Bible, he mun yi kaza, he mun yi kaza. To bari in gaya ma dalilin da yasa muke wa'azi da Bible. Dalilai ne guda biyu. In the Holy Quran, mu musulmai, Allah da ya ce mana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya ce nazzala alaykal kitaba as we reveal this Quran to you, Muhammad, musaddiqan, to confirm lima bayna yadayhi, which was before it, wa anzala tawrata wal injil. We sent this Quran to confirm. This Quran is a confirmation of Old Testament and original gospel revealed to Jesus Christ by God Almighty. Read Quran chapter 10, Surah Yunus verse 37, zaka ga wa ma kana hazal Qur'an. Shi wannan Qur'anin an saukar da shi ne saboda me? Saboda ya bayyana kurakuran da yake cikin Bible. Walakin tasdiq allazi bayna yadayhi wa tafsil alkitab. Allah ya ce la raiba fihi min rabbil alamin. This Quran is also a confirmation of the previous revelation. An saukar da wannan Qur'anin saboda duk wani ƙaryan da aka yi wa Yesu Almasihu a cikin Bible, shi Qur'ani yayi magana ce kaza da kaza da kaza da kaza da aka yi ƙarya ne. Wannan shine dalilin da aka saukar da Qur'ani. Kuma Qur'ani ya ce mana fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Allah ya ce woe unto those that wrote the book with their own hand, fa yaquluna, and after writing it and say min indillah, that this book is from God Almighty. Allah ya ce liyashtaru bihi samanan qalilan, to traffic with it for a miserable price. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wailul lahum mimma yaksibun. Allah ya ce woe unto them and the hand that wrote the book for concocting the book, for fabricating the book, and also attribute it to God Almighty. So Qur'ani an saukar da shi ne yayi bayani ƙarerayin da suke cikin littafin Yesu Almasihu. After Christ has left this world, an gurɓata littafin shi. To Qur'ani ya ɗora mana mu yi bayani, mu gaya muku ku Kiristoci da kuka riƙe Bible, wannan Bible ɗin ba shi ba ne asalin littafin Yesu Almasihu. Ba shi ba ne. Ba shi ba ne asalin littafin Yesu Almasihu. I have been saying it, no Muslim will remain in Islam if he did not believe in Jesus Christ. In the Holy Quran, Allah said, "Qulu amanna billahi." You Muslims say you believe in Allah. Wa ma unzila ilayna, we also believe in what Allah revealed to us. Wa ma unzila ila Ibrahim, we believe in what Allah revealed to Abraham wa Ismail and Ishmael wa Ishaq and Isaac wa Yaqub and Jacob wal asbat and the children of Jacob.
Wa ma utiya Musa wa Isa, we believe in what Moses and Jesus brought from their own Lord. Wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim, we believe in what all the prophet of God brought from their own Lord. La nufarriqu bayna ahadin minhum, we make no any separation in between the prophet of God for saying that we believe in some prophet, we did not believe in some prophet. Wa nahnu lahu muslimun, we are of those who submit themselves to the will of Allah in complete submission. So no Muslim will remain in Islam if he did not believe in Jesus Christ or if he did not believe in original gospel revealed to Jesus Christ by God Almighty. So it's part of my duty as a Muslim, ka gane ba, to expose all the lie attributed to Jesus Christ in the Bible. Duk ƙarerrakin da aka wa Yesu Almasihu is part of my duty as a Muslim, as a preacher, in yi exposing din wayannan abubuwan. Na da fitowa na yi magana, na ce duk abin da na ta faɗa akan Christianity ko akan Kiristoci yana cikin Bible ko kuma yana cikin wani littafi da muka karanta. Ban taɓa faɗan abu akan Christianity wanda ba a cikin Bible ba. Kai ɗan Gombe ne, idan ka isa ka zo mu tattauna da kai, prove to me abu ɗaya da na taɓa faɗa wanda ba a cikin wani littafi. Duk ga littattafan naku su muke ta karanta ba dare ba rana, ba ga suna ba. Yanzu wannan littattafan ni na rubuta shi? This book has denied the sonship of Jesus Christ. I'm the one who wrote, ni na rubuta? Ba ni na rubuta ba. Ka karanta Revised Standard Version of 1952, za ka ji the 32 Christian scholar backed by 50 different cooperating denominations suka ce the King James Version of the New Testament has great defects. By the middle of the 19th century and the deployment of the biblical study and the discovery of many manuscripts which opened the King James Version was based, made it manifest that the defects are so many and so serious as to call for the revision of the English translation. They revised the King James Version of 1611. They came along with the Revised Standard Version of 1952. In this Revised Standard Version of 1952, they still discover some errors. They still revised the Revised Standard Version of 1952 and come along with the Revised Standard Version of 1971. Ba zan kuna gane ba. And they still said the King James Version of New Testament was based upon a Greek text that was varied by mistake, containing accumulated error of 14th century of the manuscript copy. Suka ce sun gano akwai kurakurai da yawa a cikin littattafan. Suka sake revising din shi. Suka sake zuwa da wani Revised Standard Version. So wa'annan kurakuran da suke cikin Bible shine abun da Qur'ani yake gaya mana akan mu yi bayani. So ya za a yi mu yi bayani idan ba mu karanta littafin mun gano a wani chapter, a wani verse kurakuran suke? Saboda in muka faɗa kawai dubawa za ku yi. Ba ba muna ganewa ba. Yanzu na fito na ce duk abun da Kiristoci suke ba cikin Bible. Babu inda aka ce ku je church ran Ladi kuna zuwa. Who asked you to go to church on Sunday? Going to church on Sunday is unbiblical. The Christians, they were not taught to go to church on Sunday. There is no any verse in any version of the Bible where you people are commanded to go to church on Sunday. Ba za kuna bauta Yesu, duk Bible babu inda aka ce Yesu Allah ne. Kun ce kuma ba inda Yesu ya ce a bauta mar. You believe in Trinity. Your Trinity is not even mentioned anywhere in the Bible. You go to Jerusalem. Going to Jerusalem is unbiblical. Ba inda aka ce a je Jerusalem. You celebrate Xmas, Easter, Good Friday, duk wa'anda abubuwan ba sa Bible, ina kuka samu su? Read the book of Revelation chapter 22 verse 18. Read the book of Deuteronomy chapter 4 verse 2. Read the book of Deuteronomy chapter 12 verse 32 and the book of Proverbs chapter 30 verse 6. Bible said, "Whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life." Bible has given you a concrete warning: you should not remove or you should not add. But I think Christian scholars, they are always adding, they are always removing. Ku duba misali. Yanzu Bible ku, I have Roman Catholic version of the Bible. A nan wurin contains 73 books. We have Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden, contain 44 books. We also have Deuterocanonical books, contain 82 books. We have Ethiopian Bible which 81 book. If Jesus Christ was to be sent to come and pick up his own version of the Bible, which version of the Bible do you think he will pick as his own version of the Bible? Wani Bible din littafi 44, wani 66, wani 81, wani 82. Kuma kun ce to ne ne Yesu a ciki? Da wanne Yesu ya wa'azi? Da wanne Yesu ya wa'azi? In the book of Matthew chapter 4, Matthew chapter 4 verse 23 to 24, Bible said Yesu Almasihu ya je na wa'azi da littafi a hannun shi. Qur'ani ma ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba, we have given him a book. Where is the book? Ina littafin da Yesu Almasihu ya wa'azi lokacin da yake rayuwa? Where is the book? That is the question. Where is the book? Ba gane ba. Da yake da yayi wa'azi lokacin ba Bulus ma ba nan balle ya rubuta littattafai, saboda We have 27 book of New Testament. We have Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostles, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Wannan littattafai 27, 14 was wrote by Paul. This Paul, he was not even among the 12 disciples chosen by Jesus Christ. There are no any indication that Paul has ever seen Christ throughout his life. Bai taba ganin Yesu ba. Ya rubuta littattafai 14 a cikin 27. Mark da Luke ba sa cikin sahabban Yesu Almasihu, sun rubuta littattafai. Matthew ba cikin sahabban Yesu, ba ciki. Because Matthew, disciples of Jesus Christ, he was not the one that wrote the book of Matthew, according to two Christian scholars. Read the book of Matthew chapter 9 verse 9. Read. Matthew 9:9 said, when he, Jesus Christ, going by the way, he saw a man whose name was Matthew, he said unto him, "Follow me," and Matthew rose and followed him. So according to 32 Christian scholars, they said they are in doubt, they don't know whether it is Matthew that wrote the book or Matthew or not. Because if it is Matthew wrote it, it will be when he, Jesus Christ, is going by the way, he saw me, he said unto me, "Follow me," and I, Matthew, rose and follow him. So suka ce they are in doubt, they don't know who wrote the book of Matthew. Da haka ba ka da littattafan. Shi na the meaning of Bible mean collection of book, for some from known, some from unknown people. Shi na idan ka zo Tsohon Alkawari, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, wa'annan su muka kira Pentateuch, five book of Moses. Bayan ka cire littattafan nan, most of book in Old Testament, they were from unknown people. First Chronicle, Second Chronicle, First King, Second King, First Samuel, Second Samuel, Book of Job, most of those books, they were from unknown people. Na challenge nan P Cross, if you bring the author of those books, wallahi I'll convert to Christianity. Ka kama wanda ya rubuta wannan, they are from unknown. 32 Christian scholars, but they say they don't know the authors of this book. Ka gane me nake nufi ko? Ka duba wannan littafin. Kaga za ka ji an ce maka what, ka karanta wannan littafin. Irin wannan littafin duk za ku su suke mana wayannan bayanin akan wayanda ma suka rubuta wannan littafin, ko ba a san authors ɗinsu ba. All these are confirming what Quran ya gaya mana. Read the book of Deuteronomy, Deuteronomy chapter 31 verse 24 to 29. Kaji me Yesu Almasihu ya fara. Bible said, after Moses has completed writing his book, bayan ya gama rubuta littafin shi, he said to the Levitical priest, "Take this book of the Lord your God and keep it inside the Leviticus box, because it will be used against you." And Moses yake ga masa, yace, "Because I know you have been rebellious against the Lord your God since the day that I know you. If you have been rebel against the Lord your God since the day that I know, how much more will you be after my death?" Ya ce musu, "Assemble all your elders, all your leaders and your religion leaders. I will call heaven and earth to be my witness. Let me speak this in their hearing." Yace, "I know that after my death, you the Jewish people will utterly corrupt yourself and turn aside from the way which I have commanded you. The evil may follow you in the last day you do the evil through the Lord your God, through the work of your hand." This is the prediction of Moses against Judah. In ya bar duniya za su canza littafin. Sannan Prophet Jeremiah in the book of Jeremiah chapter 8 verse 8 yace, "How can you say we are wise? The law of God is with us, but the lying pen of the scribe has made it into a lie." People, ka fito ka karyata wannan abubuwan. So the Bible an gurɓata littafin. Ni kuma Ƙur'ani ya ce in yi bayani akan cewa an gurɓata littafin, saboda mutane su bar wancan littafin su dawo kan Ƙur'ani. Saboda Bible has prophesied about the coming of glorious Quran in the book of Revelation chapter 14 verse 6. "I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on earth." And this Quran was brought to Prophet Muhammad by who? By the angel of God. Wa innahu by the angel of God. Ba zan kana ganewa ba. Qul nazalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. It is angel of God who brought this Quran to me. Sai haka mala'ikan nan da kuka gani in Revelation chapter 14 shi ya kawo Annabi Muhammad wannan Qur'ani, ya kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan Qur'ani. Bilisanin arabiyyin mubin wa innahu lafi zuhuril, and Quran also said this Quran can be authenticated in the previous revelation. An yi maganan zuwa wannan Qur'ani in the me dai a Taura da Injila.
So ba kuma ku sani ba, yanzu in muka karanta wannan ayoyi na Bible, muka kawo na Qur'ani wanda suke kamar canja, yayi muka ba muku hujja da su, kuma da yawa daga cikin Kiristoci shi za su suke musulunta. That is just the reality. So abin da nake so fi kaza ni, Christ was sent to I and you, not you alone. So that you have no any right to say it, you are going to stop me from reading Bible. Wannan Bible Kiristoci aka turawa ba zan kana ganewa ba. Dan gaba ga sun bi goma inda Christ ya ce, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." Read the book of Matthew chapter 15 verse 24. Yesu ya ce, "I was sent only." The word "only" has emphasized that the message of Jesus was restricted within the I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. In the book of Matthew chapter 10 verse 5, when he sent his disciples, he addressed them, he said unto them, "As you are going, go not into the way of the Gentile, but enter no any house of Samaritan, but go only to the lost sheep of the house of Israel and preach my gospel to them." And the disciples of Jesus, they adhered the message of Jesus Christ according to the book of Acts of the Apostles chapter 11 verse 19. When they went to the Cyprus, Antioch, Phoenicia, they are preaching the word of the Lord Jesus Christ to none but only to the Jews. If they meet you, if you are a Jew, they preach to you. If you are not a Jew, they will not even preach to you. Why? Because Christ said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." Read the book of Mark chapter 7 verse 25. Read the book of Matthew chapter 19 verse 28. When they say in the day of judgment, he is going to judge only the 12 tribe of Israel. That's the whole world. Kuma idan karanta Revelation chapter 7 verse 1 to 4, za ka ga Yesu Almasihu ya irga mutanen Bani Isra'ila 140,000. Ya ce 12,000 from tribe of Levi, 12,000 from tribe of Gad, 12,000 from tribe of Judah. Haka ya irga su, ya ce iya wa'annan ne ma kaɗai za su shiga aljanna. Christian has not even ever. So idan wannan namu, Christ was sent only to Jews. Kaga ne, Christianity was established after Christ has left this world kwata kwata. Ku kuka ɗauko littafi kuka kankame kuka ce naku ne, amma in ka duba littafin kwata kwata ma ba naku bane. Saboda haka mu musulmai an aiko mana Yesu, an yi ƙarya an ce Yesu Allah ne. To is part of my duty as a preacher to expose those lie, to ce Yesu ba Allah bane, ba inda ya ce shi Allah ne. Kuma alhamdulillah muna cin nasara, mutane da kuma suna musulunta. Kai ma Fikro, ina am invited to the religion of Islam, ka musulunta. If you believe in Islam, you also believe in Jesus Christ. This is the only option for you.